Script ne, ko kuma mu ce wani tsarin umarni ne da ake ba kwamfuta, wanda za ka ji developers suna kiransa da code. Ta yaya wannan code ɗin yake aiki? Misali, kamar yanzu yadda nake da data application wanda yake yanzu haka akan Play Store, nakan iya cewa, ko kuma zan ce a taƙaice, dukkan wanda yake amfani da application ɗina daga yau, misali yau Juma'a, na yi alkawarin daga yau zuwa wata Juma'ar, in dai aka samu mutum 100 da kowannen su ya sai 10 gig akan wannan application ɗin nawa, zan ba su kyautar ₦1,000. Kaga kenan zan aje 100,000. So amma na sa ka'idan sai sun kai mutum 100 wa'annan masu 10 gig ɗin. To yanzu ta yaya za a tabbatar da cewa ina da wannan 100,000n, sannan kuma zan iya bayar da ita, sannan kuma ni ba maƙaryaci ba ne, da gaske nake zan bayar? Sannan su ma masu aikin, ta yaya zan tabbatar da sun saya? To a nan muke buƙatar smart contract. Sai mu je kan blockchain, sai mu ƙirƙiri smart contract wanda za mu sa masa wannan sharaɗa wanda zai ɗauki dukkan wannan alƙawarurrukan namu. Zan sa masa cewa ga 100,000 zan sa ta a wallet ɗin da za mu ƙirƙiri wannan smart contract ɗin. Shi kuma zai kulle wannan 100,000n na, ban isan cire ta ba. Sannan kuma ga sharaɗin da na sa, mutum 100, sai sun kai mutum 100. Sannan kuma ga sharaɗin da na sa, kwana 7. Da haka yanzu smart contract ya amshi sharaɗi daga gurina na cewa ina da 100,000, sannan kuma na sa ta gasar mutum 100, sannan kuma na ce sai sun cika mutum 100 wanda suka sai 10 gig, sannan kuma a tsawon kwana 7 na sa wannan gasar. So yadda na rubuta wannan ka'idodin nawa, to kuna hawa kan blockchain za ku kalli wannan ka'idodin nawa a fili, ba za su ɓoye muku ba. A yayin da ku kuma idan ka'idodi na sun muku, ko da ba ma gari ɗaya, wataƙila ba ma ƙasa ɗaya, to ku kuma za ku shiga wannan gasar, sai ku shiga application ɗina ku sauke ku fara amfani da shi, sai ku dinga siyan data daga nan zuwa kwana 7 har in kuka kai mutum 100. To definitely kuna reaching na wannan target ɗin, dukkan ku zai sauke muku wannan 1000 ɗin naku daga cikin 100,000n da na sa. Kuma daga lokacin da na zo na saka wannan information ɗin, ko bayan minti 1 da sawa, ban isan dawo in ce na yi cancel na fasa ba. Wato ma'ana na canja labari na, na canja shawara, ban isa ne wannan abun ba har sai wannan kwana 7 ɗin ya cika. Idan har wa'annan mutanen ba su cika ka'idar ba, sai ya sake mu wannan kuɗin. Amma idan suka cika ka'idar ku ko a ranar ne, to zan zo samu ya raba musu wannan kuɗin. Wannan shine ka'idar smart contract. Kaɗan daga cikin misalin smart contract kenan. Wanda zai zo ya ƙirƙire shi, dukkan wani abun da zai yi transparency ne, sai dai in baka da ilimi mai zurfin da zaka gane wani abu daga ciki wanda zai iya cutar da kai a tsakanin alkawarin naku. Yanzu kamar misali yadda na ce mutum 100n nan za su sayi 10 gig, to amma daga ƙarshe sai na sa mutum na 100n sai ya sayi 11 gig. To idan fa kuka je wurin bincike ko kuma ba ku gane wannan na ƙarshen ga abin da na ce ba, sai ko kuka duba kuka ga mutum 100 kawai nake buƙata, sai kuka je kuka cika wannan ka'idar. To idan kuka ga smart contract bai cika muku wannan alƙawarin ba, to definitely ba wai smart contract ne ya failing ba, ko kuka yi failing saboda ilimin ku bai kai wajen bincikensa ba. Da haka shi yasa duk coin da kaga akan blockchain an yi scamming din mutum, to definitely baka zurfafa bincike akan sa ba ne. Amma duk coin din da yake da kyau, tun ranar launching ɗinsa za ka ga ana iya gane shi. So wannan kaɗan daga cikin amfanin smart contract kenan. Sannan a misalce, Najeriya za ta iya yin application wanda za ta iya ɗaura shi akan blockchain, wanda ake kiransu da dApps, wato decentralized apps, irin su PancakeSwap, Aviv.ai da sauransu. To Najeriya tana iya ƙirƙiran wannan application ɗin. For example, sai ta ce dukkan wani wanda yake da NIN number zai iya zuwa ya sa wannan NIN number nasa, ta bashi account a ciki. Idan kowa ya haka a Najeriya, kowa ya mallaki wannan application ɗin kuma ya sa NIN number sa a ciki, to ko da ranar zaɓe tana iya cewa kowa ya zauna a gidajensu ya buɗe wannan application ɗin. Kamar yadda aka tsara application ɗin, zaka ga dukkan jam'iyyoyin da suke ciki, sai ka picking ɗin wacce kake so ɗan takarar ta ci, sai ka dangwala mata. Daga lokacin da ka dangwala, duk Najeriya kowa yana ganin dangwalawar ka za ta fito saboda transparency da yake kan blockchain. Sai dai kuma Ba zai nuna information ɗin waye kai ba, daga ina kake ba, amma zai ga gashi nan wata ƙuri'a kaza an dangwala ta akan jam'iyya kaza. Da ƙarshe, inda za a kai sati ana yin dangwalan nan, kowa da yake dangwalawa yana kallon abin da yake tafiya. Idan yau mutum 10 ne suka dangwala a jam'iyya kaza, kowa yana kallo, duk Najeriya ba wanda baya kallon jam'iyya kaza ta samu mutum 10. To irin wannan tsarin, har da za a gama zaɓen, ba ma sai an bayyana muku waye ya ci ba, akan screen gashi nan kuna kallo. Mu koma ɓangaren albashi. Yanda tsarin system ɗin albashin Najeriya yake, ana iya ɗora tsarin akan smart contract. Ai alkawari